Mata na cikin birni da ku da mata na cikin ƙauye, ku dai ku riƙe Allah, kowa ya riƙe Allah, ba za ya taɓewa, Allah na ƙamnar shi.
Sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu da muke kawo muku rana wa ta yau duka. In an ce ƙarfe 9:30 ta yi, muna nan tare da ku sai ƙarfe 10 da minti 30. A haka wanda za su gabatar da shirin zuwa gare ku, mai haskaka mu da mai can wajen danne-dannen technique ɗin duka, shi ne Jibril Yaro. Alheri zuwa gare shi. Latanti Fatima Ida Sale Vivian ke ce mata Femme Noire Femme Africaine. Latanti, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya, muna jinjina miki. JJ in namu shi ne ake ce ma Mamman Lawa, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Nan ɗakin magana ta kuce ta kullum, Halimatu Bukari, tare da shirin da muke kawo muku rana wa ta yau duka na Tambara Ina Kwana. Da fatan wanda duka suke bi mu sau da ƙafa suna tare da wannan shirin namu, shiri mai farin jini, shiri mai albarka, shiri ne da kowa yake son ya tsoma bakin cikin wannan shirin namu wanda muke gabatar dawa a rana wa ta yau duka. A haka muna fatan Allah ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar, haka da cikin gidajen mu, kuma mu mance da cikin zuciyoyin mu ba. Tunda abin da duka mutum yake yau, fatan Allah ya sa ka hi ƙarfin zuciyarka. In zuciyarka ta hi ƙarfin ka, kana tare da babban bala'i. A haka muna fatan dan shi muke fatan Allah ya sa kowa ya hi ƙarfin zuciyar shi, mu tashi tare, mu tsira tare. Haka dubin gaisuwa da fatan alheri ga duk wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci. Wannan ƙasar tamu ta Nijar, Allah ya ba mu kwanciyar hankali ciki. Wannan zaɓe da za a shirin yi na ƙananan hukumomi har zuwa na 'yan majalisa da shugaban ƙasa, muna fatan Allah Ubangiji ya daidaita kanunmu, ya daidaita kanun 'yan ƙasa, a bar jice-jice, a bar an jina an jina, wanda duka kake bi kai ka san wanda zaka zaɓa ma. Kenan muna fatan ƙasar tamu ce Nijar, iga guda ce, ba biyu ba ce, guda ce. Kenan ta mu duka ce, mutane ne, kowa ya ce wanga kake so ka yi ma, wanga kake so ta yi ma. To muna fatan wannan zaɓe da za a yi, Allah ya sa a yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana. Yanda muke ji wasu ƙasashen waje, ka Allah ya kawo mana wannan abu cikin ƙasar mu ta Nijar. Muna fatan malamai da mutane in suna sallah, ya zamanto muna ta sa ma ƙasar tamu addu'a, tun da Nijar ita tamu guda ce, tamu ce ta mu duka. Baka cewa don wane haka, wane haka, a'a, tamu ce. Kenan mu fatan alheri ma ƙasar tamu. To madalla. Wanda ba su da lafiya a asibiti gida, Allah ya ba su lafiya, Allah ya koro musu da sauƙi. Wanda suke jiya mara lafiya kuma, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku ladan aikin da kuke aikatawa. Tunda mai jiya sai kana da haƙuri, in baka da haƙuri baka da iya jiya mara lafiya. Dan shi muke jinjina muku masu jiya mara lafiya, wannan dama ta samu kenan, kar ku bari wannan lada ya kuce muku. Dubin gaisuwa da fata alheri ga duk wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci. Haka muna fatan wanda suke biɗan arme su na gari, wanda suke cikin ɗakunan armansu kuma Allah ya ba da zaman lafiya da lumana, Allah ya ba su kuma aihuwa mai albarka da abin da lafiya za ta ci. Haka muna fatan wanda duka suke biɗan halaliyar su, in gida in kasuwa, Allah ya buɗi, Allah Ubangiji ya ba da sa'a da rabo. Wanda suke gwagwarmaya cikin motoci, moto, ƙarhe, tarko, Allah ya raba da ƙarhen nasara lafiya. Muna fatan wanda duka suke biɗan halaliyar su, ba mu manta da ku. Haka wanda duka suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa can tahiyya musu nan kwanciya hutawa. Tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa, Allah Ubangiji ya gama ku da mala'ikun rahama, Allah ya haskaka kaburan ku, Allah Ubangiji ya sa can tahiyya muku nan kwanciya hutawa, Allah ya ba ku jannatul firdausi, Allah ya gafarta muku. Haka mu da muka yi saura, Allah ya sa mu gama da iskan duniya lahiya, Allah Ubangiji ya sa mu gama da sadakan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi muke roƙo. Haka muna fatan wanda duka suke bi mu sau da ƙafa, suke kallon wannan shirin da suke ba mu shawarwari na gari, in gida muke, in wurin aiki muke, mun gode, Allah ya saka da alheri. Haka muna tare da ku yanda kuke tare da mu. Wanda suke kira kuma ba mu mancewa da gaida ku, wannan ƙoƙari da kuke muna. Dubin gaisuwa da fata alheri zuwa ga dukkan wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci. Wanda ya ɗauke mu yanzu, Tambara Tele kuke kallo, da fatan kowa tashi cikin ƙoshin lahiya. Papa Basora, fidèle auditeur, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka Papa, ban mance da kai ba. Haka ma chérie, tun nan sai Masama, likita bokan Turai, ba ku son mu mutu, ba ku son mu rayu. Haka dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Maimuna Kimba Zelani kenan tare da tawagar taki duka da kuke can Masama, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa a gare ki. Haka ban mance ba inda duka 'yan Tilaberi suke, muna jinjina muku. Haka nan Bayan Ruwa, wanda duka suke bin mu sau da ƙafa, musamman auditeur ɗin namu Bashir Basho kenan, kai da matan naka duka muna muku fatan alheri. Jamina, a daidai wannan lokaci Jamina tana dab da telanta tana kallon Tambara. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Haka babban ya, muna jinjina miki.
Baba wai Mustapha, ban mance da kai ba, Auta Jaja Manya, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka, kai ma ina jinjina maka. Haka ban mance ba Yasin Kayi Bare Kayi, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ta. Hajiya kenan, ina jinjina mata, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ta. Ramatu, ke da tawayen ki, ke ma ban mance da ke ba, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Nafisa Madan Idrisa, tun nan sai can inda kike dajin naku, muna jinjina muku, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Tun nan sai Kolo, Madan Ali kenan Labbo, ina jinjina miki. Aisa, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki tare da yaran naki. Ban mance a auta ba, Hajara, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Haka in mun ce mu yi gaishe gaishe muna cin lokaci, amma mutane su yi muna afuwa, tun da shiri ne da kowa ke son ya ji sunan shi, amma ba mu iyawa, muna ɗan takaitawa, amma kuma sai ku yi mana afuwa. Tun nan sai Doso, tun nan sai Zinder, Agadez, Tawa, Diffa, Arlit, inda duka kuke kiran mu, har can Makka gari mai tsarki, muna jinjina muku, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Haka muna da nan ga Doso masu kiran mu, Tilaberi, nan cikin babban birnin Yamai, ba mu mancewa da ku, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga duka masoyan namu inda suke, da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Wannan shiri naku gwari shiri ne mai farin jini. Kwanakin baya, wancan sati da ya wuce, kun ji bisa kan abin da muka ɗago muku. Shiri ne da muka ɗauko bisa kan maza masu zuwa suna cin abinci waje, musamman in an ce gwabaraye na ci, amma sai kaga a ce mai mata har ɗaya, biyu, har kana da mata uku, kana ɗaukan gyabba ka ɗora nan bisa wanga kafaɗa, ka ɗora nan bisa kafaɗa, kana jeri bidan tuwo. Allah ya hore maka, ka hidda kuɗin ka, ka tai a yi maka abincin ka lahiyayye ka ci, ba da ka zo ka ba da mutuncin ka bisa hanya kana tahe ana ganin baban wani bisa hanya da ɗan kwanon roba kana bidan cin abinci. Ma'ana kuma in gidanka kake an ce a sa maka tuwo cikin roban nan, ba ka cin shi, ka ce sai cikin assiette an kawo maka. To wajen mai tuwo babu assiette, ba da sabai kake ganin assiette ba, yan bisa hanya duka robobi gare su. Da fata Allah sa mun gane, kuma wanda shirin ya taɓa su yi mana afuwa. Yau dai ɗaukan da muka yi muku aka ce komai a yi cikin lokaci. Yau shirin da muka ɗauko muku bisa kan sanyi ne. Bisa kan sanyi, in an ce sanyi kun san lokaci in damana ta ƙare muna da cikin abin gan mu yake cewa sanyi ke shiga. Sanyi kuma kowa ya san sai da shiri. Amma in an ce maka sanyi ya shigo, kayan da kake sa cikin zafi da kayan da kake sa cikin sanyi sun zama daban-daban, daban-daban suke. Kenan me ya kamata mu yi yanzu in mun ɗauka mu babba dai ya san iya shan sanyi, yaro ba ruwan shi. Kenan mu ɗauka wajen yara takwan. Yara in mun ɗauko wajen yara, yara kankana, musamman yanzu lokacin lakwal ake, yara na zuwa cikin lakwal, kuma wannan majina yaro na ɗaukan ta nan da nan, yaro ya ɗauke ta, musamman in kana da uwa daƙilalla, uwayen gida, in kana da wadda ba ruwanta da kanta, ba ruwanta da yaranta, sai kaga an sake yaro gashi nan shelele babu riga ƙwarai, ba ruwanka ka ce yaro bai iya yaro ina ruwan shi, yaro ba ruwan shi. Kenan kai uwa in yaro ya faɗi malati kai za ka wahala, ke ce da gwagwarmaya, baban shi ba ruwan shi, iya can wurin aiki. Ma'ana dai ya sayi magani ya kawo muku, in kun tai kun ɗauko ordonnance ya tai ya buga nan, ya buga nan, ya samu ya sayi wannan ordonnance ya kawo muku. Kuma tana yi wa yaran da ake kama ba mama mai shan magani ba ne, kenan sai ki wahala. Me ya kamata yayi? Ya kamata mu kula wajen a ce kai kana yi ma yaro wanka, yaro kai mishi wanka yau, kai mishi wanka da safe, kai mishi wanka da maraice, musamman wankan nan da ake yi bayan la'asar shine yake kawo masassara ga yaro in ba gumi gare su ba ruwan, in ba ruwan nan suna da zafi ba ne. Ko mi ka sa in ka ce kai ma yaro da ruwan famfi masu ɗan gumi-gumin nan ka wanke mishi kai, me ke ka ɗauke shi ka kai ka kai shi cikin ɗaki, wannan iskan da ke bugun shi, shi yake sa yaro sai ka ga ya faɗi, ya yi zahin jiki. Yaro ya yi zahin jiki, ka ɗauke shi kana ba shi magani, majina na tarara, gaba ya kama, majina ta kama shi ga gaba. To kenan ya kamata gaskiya mu kiyaye yau a kai kai, ba a ce ka ai ma yaro wanka ba, da kwai irin wankan da za ka yi ma yaro ba da ya wahala ba. Kuma da kwai irin kayan da yasa kake sa ma yaro ba kamar yaro ruwa ya ba iska me yake cewa za ɗarin ya buge shi ba, ya koma kuma iya cewa bai da lahiya. Kuma in mun ɗauka wajen hula ya kamata ina ne sanyi yake shiga cikin tahin hannu, tahin ƙafa da kuma kunnuwa ga hanci, duka in iska na shiga ciki dole ne yaro ya yi masassara ya kamu da wannan ciwo na majina. To kuma in an ɗauko ɓangaren yara masu zuwa lakwal, ya kamata mu kiyaye wajen nan. Wa'anda ba su wata sana'a sai sai da apollo da nemi hali, ya kamata gaskiya mu san yara manyan gobe. Abu ne gaskiya duka bai wuce wata 2, wata 2 da rabi, wata 3 in ya daɗe. Kenan ya kamata yaro ka gani gida an hana shi, uwaye sun hidda firigo ma saboda yara. Wani bai ma sa firigo, ko ni kayan miyan shi daga gare shi in zai ɓace sai dai ya sai har sanyi ke ƙarewa. Wani mai son sayan nama ya sa firigo, wa'ansu daga sun cire saboda majina ta yi ma yara yawa.
Yaro ya ce bai shan ruwa na waje sai na firigo. Wa'ansu uwaye su ma ke faɗi, a ɗana ni bai iya shan ruwan famfi sai na sanyi, ba ruwan shi, ba ruwan shi. Lokacin da zaki wahala kina zuwa gidan likita, lokacin da zaki sani da lalle ruwan sanyi iya da illa cikin wannan sanyi da muke. Kenan ya kamata mu kiyaye saboda lahiyar yaranmu. In ke kina sha can ki tai ki sha, ke da kisan ke kika san yaya kike shi, ke kika san abin da zai faruwa da ke. Kenan yaron ya kamata shi wannan ki protection shi ya zamanto ki an kiyaye wajen nan. Sai kaga yaro bai shan ruwa sanyi gida, amma ana zuwa lakwal. Ya kamata ya zamanto an sa ido wajen sai da sana'a wanda ake sai da lakwal. Ya kamata masu kawo Apollo, kar ku ce na yi da ku, ku yi mini afuwa, ni ma ina saida amma na daina saboda yara, yara masu majina. Kenan ya kamata ku yi kokoyo, kar ku ce an kashe muku ciniki. A'a, abu ne a yi shi cikin lokacin shi. Yanzu wannan ma annoba da take nan ta, in an ce COVID-19, wannan annobar da adda kwai kenan ba ta kare ba. Mu kiyaye, mu kiyaye, tunda abubuwa ne yayi yawa ƙasashen waje. Mu ma nan ga kanmu bari ya zo gare mu. Kenan an ce abin da yake tare da majina, in kana da majina yau ko acicowa kan yi, tun da wannan annoba ta zo, in cikin mutane ma kai acicowa, sai ka ga kunya ta kama ka, sai ka gani ma ka ji wani ɗan ɗari ɗari. Lokacin da in kai acicowa daɗi ma kake ji, har ma daɗi kake ji, kana ɗaukan kanka wani kai ka hidda wani ciwo cikin jikinka. Amma yanzu acicowan da in ka yi ta, sai ka ga ka samu damuwa inda kwai cikin mutane, in a mota kake baka ma son ta zo, wani sai su matse ta, ba su son ta taho. Tunda sai kaga ana cewa ka a ce maka corona, ko wani bai faɗi maka na kusan ka ba, sai ana cewa ku ji ta ko ku ji shi. To kenan saboda shi ma ya kamata mu kiyaye wannan sai da lemu har da ake cikin lakwal da ruwan sanyi sanyin nan ma yara, ya kamata mu kiyaye. Waɗanda suke kula da harakokin lakwal, lakwal ɗin abin ga direktocin da directrice ɗin, ya kamata gaskiya a kula. A barbare ana shiga da lemu hari da wani Apollo cikin lakwal, tun da dan lahiyar yaran mu. Gaskiya kaga abu yayi farme sai iya da glass, ka zo kana jin shiga shi, yaro na sha, iya sha, in ya tafi da dare iya kwana, ki ga gaba duka ya kame, yaro bai iya tari, tarin ma da kal yake zo mishi, ya kama amai sai bana ya ci shi, gaban shi na ciwo. Kenan me ya kamata yayi? Ya kamata mu uwayen ɗiya ya zamanto mun kiyaye da wannan. Kun masu kula da lakwal ya zamanto su ma sun kiyaye irin wannan sana'a da ake cikin sanyi saboda lahiyar mu da ta yaran mu. Tunda abubuwa ne ya kamata a kiyaye. In iska ya fara yanzu, iskan ban ma fara ba, to ku diba in iskan ya fara tare da abin sanyi, yaro kana farara ka tashi ka kai shi gidan likita, ka kai shi gidan likita. Yanzu a ce maka yaran ka iya tare da wancan ciwo da ake gudu, kuma gashi majina ce, to kai yanzu an ce majina gare ka, kai baka iya maganin shi gida ba, kuma ga gashi na an ce wannan ciwo na nan, ha a kiyaye. To kenan ya kamata kai ka kai likita, a ce yaron kana da garuwar wannan ciwo, kai ka gashi nan ka wahala, yaron ka ya wahala, jiyan ma aiki ne. To kenan ya kamata mu kiyaye, mu kiyaye saboda lahiyar mu da ta yaran mu. Yau wannan shiri bisan shi ne muke, da fatan kowa na cikin koshin lahiya. Madam Mun Rakiya tun nan sai ga wai troisième virage, dubun gaisa da fata alheri zuwa gare ki, ina jinjina miki. Wanda duka kike tare da su Zara, tare da Inna Kwaftakwai, ina gaida ki, dubun gaisa da fata alheri zuwa gare ki. Jibril Gyado, sai ka samu na lambobin da za a kira mu bisan shi. Haka ne, in kun yi kira kuma kuna iya tsoho mu bakin ku cikin wannan shirin namu na ranar yau, don kuma ku ba da albarkacin bakin ku. Ya kamata mu duka uwaye muke, mu ce ba mun zo mu kashe mu wa'ansu kasuwa, a'a, ya kamata a kiyaye ne, mu kiyaye saboda lahiyar mu da ta yaran mu. Ga mai hankali in ya gane abin da nake nufi. To madalla, kuna iya kira biskan lambobin nan da kuke gani don ku tsoma bakin ku cikin shirin namu na ranar yau. Da fatan kowa ya ga lambobin nan kuma don ku tsoma bakin ku, ku ba da albarkacin bakin ku cikin shirin namu na yara yau. Muna da wani bisa waya ne. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. Assalamu alaikum. To madalla, in ba su shirya ba muna ci gaba da hirar tamu. In kun shirya kuma kuna iya ɗago mu muna amsa, kuma in kuna da abin da za ku faɗi da mu ba mu faɗi ba kuna iya ƙara cikin shirin. In likitocin ma da suke kallon mu da za su ya kamata su ma su tsoma bakin cikin wannan shirin, tunda su ake kai ma wanda zai su da lahiya. In an ce an kai maka yaro da bai da lahiya, yaya ne yaro ya zamanto gaban shi gashi gaba na ciwo, hanci na zuba, murya ta shaƙe, ha to kenan duka wannan abu ya kamata a kiyaye shi, musamman cikin wannan sanyi. Ciwo iri-iri kake gani, kana ganin hangun wannan da ke ƙabar da makwamakai, ko kuma ka gani yaro na Wani abun da jini na hita cikin hancin shi, iyayen abun da hanci na hita da jini. Duka wannan yara kana gani duka masu shan ruwan sanyi ne, in suna kwana sai ga haka ka tashi yara da ta ɓaci. To duka abubuwan nan cikin sanyi ciwo sun yi yawa na yara, sun yi yawa. Kenan dan shi ne ya kamata mu kiyaye, ya kamata mu kiyaye mu da saboda lahiyar mu da ta yaran mu. Tunda mu lalle yaro yaro ne, abin da duka yaro yake yi ya zamanto ma in zai tafi lakwal, ko ka ce mishi kai ya sai, in ya gona abokin shi ya sai iya sha, shi ma sai kaga ya sai. Kenan dole ne zai yin wannan majina, majinan na iyayenta, musamman in ka tashi tun da safe ka ce kai ma yaro wanka, iskan nan ya buge shi, ya tafi kuma ya haɗu da yara suna shan Apollo, shi ma ya ɗauka ya sha. To kenan ina aka ce wanda ya wanka tun da safe ba da ruwan zafi ba, da ruwan famfo, kuma ka koma ka tafi ka sha ruwan sanyi, kuma gashi nan ga hancin kana tarara, dole masassara za ta zo maka, daga nan kuma sai ka kwanta. To kenan da fatan dai mutane sun gane wannan abin da bisa kan shirin da muke. Muna da wani bisa waya ne. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. Assalamu alaikum. To madalla, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga duk wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Ban mance ba inda duka groupe Alheri Tilaberi suke, musamman matata inda duka kike Naja'atu, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Ina jinjina miki. Ban mance Getubule ba, ita ma dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ta. Haka ban mance Mu Shakata Mata Lejanti ba, daga tun sit in na farko har na ƙarshe, da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Lanyan Lasidan ban mance da ku ba, haka ban mance a riƙe zumunci ba gingi gida, da fatan dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku a duka inda kuke. Ina muku fatan alheri da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Muna da wani bisa waya ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To madalla, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Yau sai dai a hankali, a haka ne kuma muna ci gaba da hirar tamu. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku inda duka kuke. Ban mance ba inda duka masoyan namu suke. Haka kun ji dai bisa kan abin da muka ɗauko muku yau. Yau shirin da muka ɗauko muku shiri ne bisa kan sanyi. In an ce sanyi kuma lokacin shi ne. In an ce sanyi lokacin shi ne, kowa ya san lokacin sanyi. Ga masu sa hijabi, in baka sa hijabi ma kana da ɗan ka yi shi. Ga wanda suke son sa ƙarama riga, in an ce sanyi ya shiga, ai ko an ce musu ga ta kyauta ba su ansanta. In an ce masu wanda ba su sutura, kana gani cikin sanyi ne yawanci duka mutane suna suturta jikinsu, suna suturta jikinsu ba don komi ba, don saboda gaskiya sanyi ya shiga. Idan da kwai abin da zaka sawa ka san lokacin sanyi ya kai. In ka ga yanzu cikin kasuwa ma rigunan sanyi ake saida daban-daban, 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 ga su nan. A kuɗi kaɗan kana samu, a kuɗi da yawa kana samu, kowane da iyakan gwargwado wanda kake samu. Da kowanne suke aje rigunan sanyi, in an ce sanyi ya ƙare, sai ka ga su gwagwanke su lullumke, da masu wayo sai su tai su sa a daka har ƙasa, su tai su aje su har ƙasa cikin adaka. In an ce sanyi ya shigo, sai ka ga bai kai sun tai kasuwa ba kuma sun sayi wani sabo. A'a, wa'annan kayan da suka aje shi ne za su tai su ɗauko, shi ne za su tai su ɗauko, su koma suna sa ma yaransu. To ka gani, ai wannan ba wani asara ba ne. Amma ka gani sanyi ya shigo kullum, kowace shekara da sayan riga, sabuwar riga, kowace shekara da sayan sabuwar riga. Lalle ga masu hali suna iya haka nan. Amma kai mai ƙaramin hali, me ya kamata ka yi? Ya kamata in sanyi ya ƙare ka wanke ka lumke. In an ce sanyi ya hito ya shigo, sai ka ga ka buɗe su, ka kawo su, ka ɗauko su, ka hiddo su, yara suna aiki da su. Har wani sanyi ke ƙariya, in yayi ma yaro ƙarami, sai ka ga lokacin nan ka ba wanda yake yi ma, kai ma yanzu kai tanadin, in Allah ya kai ka baɗi sai ka tai ka sai sabo ma yaron nan, tunda wancan ya mishi ƙarami. To ka gani, amma sai ka gani yanzu mutane, kai kana nan, a'a, ba da a tai a siyo, baka da kuɗin saye, baban shi bai da kuɗin saye, tunda komi da lokacin shi. Tana yiwa ɗan kuɗin da gare shi bai isan shi, lokacin da za a ce a tai a saye, lokacin nan sanyi ya shiga jikin shi, sanyi ya shiga jikin shi. Kuma da kwai rigunan ɗarin da ba su sauƙin bushewa, sai ka gani kai ka tashi ka wanke shi tun da marace, da marace kan da safe bai bushewa, amma abin da aka wanke da safe in ya zamanto yaro bai zuwa lakwal, ka zama da shi cikin ɗaki, lokacin nan rigan nan tashi ka ɗauke, ka tafi ka wanke ta, ka tafi ka shanya ta, rana ya buge ta, to yanda duka ne kan marace ta shanye ta bushe. Kaga yaron kana da ikon sawa a gobe, wanda gare shi nan an lullumka mishi ɗan rigunan shi biyu, iya aiki da su, rigan nan ɗari da ke bushewa. Amma kana ga da yawancin mutane a'a, Babu ruwansu, babu kula. Riga ta yi dakon-dakon. Yaro ya tashi a furgin in ka gane shi jiki hori a wani mai sai da abu ga shi me ake ta garin hilawa. Ha? Yaro ya tashi iya sa mai da rabi. Ke kina cikin bargo ke kunkume, ba ruwanki, ba ruwanki. Yaro ya abin da ya ga dama, hanci gashi nan da majina, biki san dan bulan gangama ki sai shi ki aje shi ba, da in yaro ya tashi kina sa mishi a hanci. In zai kwana kuma ya zamanto ke sa mishi a hanci. In ya tashi da safe ba ki ganin komai ga hancin shi. Déjà bulangan nan ke sa mishi ya kwana da shi, ba a ce ki tai ki damka mishi ba, ki luye mishi hudodin hanci ya tai ya kangare ki ce Halima ta ce a'a. Ki ɗiba ɗan kaɗan kina shafawa ne ga hancin, ki ɗan shashafa ga hanci zuwa ƙasa ƙasan kan ya kai ga baki, to ba shi wani abun ga. Ko wani fata kake ɗan tattalewa ka samu ɗan bulangan nan ka sa, to lahiya launi. Haka ne. Dan shi ne muke cewa bari mu ja, tun da abin da duka aka ce ciwon mace na mace, da kwai wanda suka busta shi da kwana ba har yanzu. Duk wanda kuma sun san da wanga, sun yi tanadin wanga hira duka da nake yi, su wannan an kare da shi. Amma da kwai wa'ansu yanzu ne ma za su ce kai haka ne, gaskiya ne fa wannan zance da ake faɗi gaskiya ne, bari mu tashi mu san ciwon kanmu, bari mu tashi mu haka mu haka. Wa'ansu kuma su ce a'a. To kenan ko menene kake yi, in an ce ka jiya wanke hannunka ka ci abinci, bai kai sabke mu raba ba, ai bai da wani laifi. Ka ci tsaftataccen abincinka, ba da wani ka zo da wani tangarɗa ba, ba da ya zo da wani abun kwana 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 ba. Kenan abu ne cikin sanyi da ya kamata a yi shi cikin sanyi. An ce sanyi ya kamata abin da duka za ka yi ya zamanto kominka ya zama tsaftace, kominka ya zama tsaftace. In za yaro zai tahiya lakwal, ka bido mishi dan bidon shi, ka sa mishi ruwa, ka ce ya tahi lakwal, ai bai zuwa ya sha ruwan sanyi. In ya tahi bidon inda in ya kare da kwai famfi ya tai kuma ya tara, ka kwatanta mishi ya tai ya tara kuma ya ɗiba. Amma bai kai sai ya tahi ya buɗe ruwan sanyi ba, ya yi sanyi iya sha, iya buɗe baki sanyi ya yawa a wurin mai shan ruwan zafi. To kenan ya kamata gaskiya ya zamanto abin da duka za mu yi ya zamanto mun yi shi cikin hanya, bisa kan hanya. Ya zamanto abin da duka za mu yi ya zamanto mun yi shi daidaice. Ya zamanto yaranmu mun kula da su. Yaran da kuke gani da kwai wanda suke biɗan aihuwa da kuɗin su ba su samu ba. Sun tafi ƙasashen waje, sun yi likita, sun yi malami, babu aihuwa. Kai da Allah ya baka dama ka samu, kenan me ya kamata ya yi? Ya kamata kula da aihuwarka. Tunda wani na can buɗa bai samu ba, wani iya na iya biɗa bai samu ba. Kenan kai da ka samu dama ce gare ka, ya zamanto ka tanada wannan arzikin da Allah ya baka, ya zamanto ka tanada su, ka riƙe su gare ka. To dan shi ne muka ce wannan shirin muna yin shi tunda abu a yi shi cikin lokacin shi. Abin da duka za ka yi ya zamanto ka yi shi cikin lokacin shi. Dan shi ne muka ce bari mu ɗauko muku wannan hira, tunda hira ce da take dibin kowa da kowa. In an ce mutum dai kana da jini ga jikinka, ka san da sanyi ya shiga, ka san da sanyi ya shiga. Abin da duka za ka yi kenan, me ya kamata ka yi wajen tanadin yaronka in zai tafi lakwal, ya zamanto kuma in ma wani abinci za ka yi mishi, ka sa mishi cikin sak, ka yi mishi abincin nan ka sa mishi cikin sak ɗin shi, ka sa mishi abincin shi cikin sak ɗin shi. In ya tafi bai da baka bashi kuɗi ba, kenan ina zai ga kuɗin da zai sayi Apollo, ina zai ga kuɗin da zai sayi lemahari? Baya da shi. Amma kana gani kuma kana iya zuwa ka faɗi ma madan in, wasu suna iya zuwa ka tai ka ga madan in, ka faɗi mata ga kuɗin yaro na na bashi. Da kwai madanonin da su suke abun ga, amma wani wuri kuma ana samun kuskure da madanonin masu ma suke kawo abin saidawan mai sanyi kuma su saida ma yara. To kenan abun da duka zaka ba wani shi ya illanta shi, ka san da baka samun albarka cikin wannan sana'a. Ina zaka samu albarkanta? Mutum nawa abun yayi ma illa? Tun da ka zo ka sha abu, in ma kana da wannan aje me ake cewa ciwon haure, cikin sanyi tashi yake yi. Yaro na da ciwon haure ko babba, an zo an kawo maka ruwan sanyi ka sha, ko ka zo kana ta tanna glass, ina da sanyin nan bai yaya bunga. Ba ta yiwa ne, ba ta yiwa ne, wallahi ma ba ta yiwa ne a ce kana tanna glass ciwon haure bai tashi ba, ko kuma ciwon gabanka bai tashi ba, ka sha glass, ka sha ruwan sanyi, ina zai yayi? To kenan bai yayi. Abin da duka za ka yi ya zamanto ka yi shi bisa ka'ida, tunda Allah ma iya tare da mai gaskiya. Kai in an baka glass ɗin nan, tana yiwa kai gidanka ka hana ma yaranka su sha shi, Ka hana ma yaranka, kai kana yin shi saidawar shi, amma ka hana ma yaranka su sha shi, ka kille abun nan ka firigo inka. In yara za su sha kana musu faɗa, amma kai ka iya ɗauka ka tai ka saida, ka saida ma wa'ansu. Ina zai yayi? Bai yayi ma. Kenan abin da duka za ka yi ya zamanto ka yi shi bisa ƙa'ida, ka samu lada, yaran nan su ma su samu lada. Tunda abin da duka za ka yi babu lada, babu amfanin saidawar shi a lokacin shi, kenan ya kamata a bar shi. Don shi ne muka ce wannan kira muna yi tunda ciwon mata duka na mata ne. Kenan abin da duka za ka yi in kana da yaro ƙarami, tunda kai ka kula da kanka. Da kwai uwayen da ba su iya wanka da ruwan sanyi, sai ka sun ɗauki ruwan sanyi sun lema ma ɗiya suna musu wanka da ƙarfi da yaji, ana ma yaro wanka, ana ma yaro wanka. To kenan kai da baka iya wanka da ruwan sanyin, ka kwashi ruwa ka yi ma yaro wanka da ruwan sanyi, ina ka ce don shi iya yaro bai san ciwon kanshi ba. Ai ke da kika san ciwon kanki ba ki yarda ki wanka da ruwan sanyi. To kenan ya kamata abin da duka za mu yi ya zamanto abin da duka san fata jikinka tana tsoron shi, ko sadaka ne za ka yi, kai sadakar abin da kake so. Kenan abin da ka san baka iya lambaɗa, fata jikinka ba ta iya lambaɗa gare shi, kenan kai ma bai kamata ba a ce ka zo ka lambaɗu da ruwan sanyin nan. Amma sai ka gani wani yaro ko ya ce iya ɗora ruwan sanyi ne, ruwan zafi bisa kan gas, in gas ne sai ga an ce ne zai sauƙin ƙarewa mi da mi da mi, amma kai ka iya ɗora ma kanka, kai ma kanka wanka. To dan shi ne ya kamata mu lura, in sanyi ya kai lokacin da ya shiga, ya shiga ƙwarai, ya kamata a ce yaro ka mishi wankan shi da dare da ruwan zafi kuma a cikin ɗaki. In baka da dushi in ɗaki, ai kana da kwano babba da zaka iya sa yaro ciki. In ka sa yaro ciki, ka mishi wankan shi sai yayi kyawu, ka wanke shi, ka yi mishi wanka, bai hita waje ba. Daga hitawar cikin daren ka lulluɓe shi da jikin shi, ka lulluɓe shi da bargo, ka biɗi mai ka shafa mishi da jikin shi, ka biɗi ɗan vaseline ko ɗan bulangan ka shafa mishi da jikin shi, ka tura mishi rigunan shi na ɗari ya kwanta lahiya lau ne. Da sai in ya tashi wanke ido ɗai zai yi, arwallar shi ya sallah, shi kenan, ba kuma sai ya koma wani sabon wanka ba. Da ko wa'ansu suna kwana biyu biyu ba su yi ma yara wanka ba. Tun da sanyi, wani yaro sanyi na sauƙin shi sa jikin shi. Balantana an ce yaro mai sanyin ƙashi, masu emasi ko masu rheumatism. In ka gani yaron nan bai son ruwa akai akai, amma sai shiga uwa da yaro ya yi wani abu, da ko da suke hitsarin kwance, da yaro ya hitsari zuciyarka ta tashi, ka ɗauki ruwan sanyi ka lema mishi, ka mishi wanka da ruwan sanyi, wai zuciyarka ta tashi. Yau kai yaushe ka yi fitsarin kwance? Komai da lokacin shi. In ka ga yaro, abin da duka Allah ya ɗoro mishi ne. Wa'ansu uwaye su suke sa yaran, su suke sa yaran suna tashi da fitsarin kwance. To in kai, in an tambaye can gida aka tambaye ka yaushe ka hita, ai ba ka iya faɗi ma yaranka wani lokaci ka hita kai. To kenan komai da lokacin shi. In yaro ya yi, kana iya zuwa kai ɗan ruwan sanyi, ka ɗan ɗarwaye mishi jikin shi zuwa ƙasa, ka ɗan ɗarwaye shi, ba sai ka zuba ba. Amma wa'ansu sai gani an zuba ruwan nan bisa kai, shi yake kawo majina da yaro, shi yake kawo mishi masassara, shi yake kawo mishi masassara. To amma in babu wannan ruwan da ake zuba bisa kai, yawanci kuma sai a ɗauki ruwa wai an shanya shi ga rana. Ka shanya ruwa ga rana, ba ka iya ɗorawa ya ɗan gumgumi, a'a, da midi ta yi an ɗibi ruwa an ashe ga rana, wai iska ya ɗan buge shi, ranar nan ta ɗan bubbuge shi, a ɗauka a yi dafka ma yaro wanka, ka mishi wanka shine ruwan zahin shi. Amma ke ƴar uwata, in zaki yi, sai ke ɗora ruwan zahi, ke zuba shi ruwan zahin nan, ke zuba, ke ɗora shi ya tafasa, hayaƙi na hita ciki, lokacin da za ki kaiwa cikin dushi ke zuba ke yi wanka. To kenan me kika ce? Shi yaron ya tashi da majina, ai shi ya ta zama taki. Tunda in yaron nan bai da lafiya, in ke ma'aikaciya ce biki zuwa aiki, dole sai kin shiyin yaron nan. Dibi kwana nawa zaki da baki zuwa kina zaya kina shiyin yaron nan. Ke ma da kanki da lafiya, tunda in yaron ka bai da lafiya, kai ma baka da lafiya. Bai ci ba baka ci, bai sha ba baka iya sha, kenan an samu mara lafiya biyu. Kenan dai shi ne abin da duka zaka yi, ya kamata ya zamanto mun kiyaye saboda lahiyar yaranmu da namu. Tunda wannan sanyi in an ce a bi shi, a bi shi kamar yadda aka ce, a tsaya babu kula, kana komi ba ruwanka, kenan sai ya zama to komi ba ruwan shi, ya zama to komi ba ruwan shi.
Abin da duka za ka yi ya zamanto ka yi shi bisa ƙa'ida. Ya zamanto ka yi shi bisa ƙa'ida. In yaron ka ya tashi, rigunan shi ɗari guda gare shi, ya zamanto in mercredi bai zuwa lakwal, ka lullumka mishi rigunan nan biyu ya sa. In ya tafi da sahen nan, ka biɗi hulla ka sa mishi, har yake zauwa ka wanke rigan nan ka shanya, kan nan da maraice ta bushe. Amma sai kiga an ɗauki yaro ya tahi, a bai jin sanyi, yaro iya tahiya iya ƙaƙƙamewa, iya tahiya iya ƙanƙamewa, a wurin ƙamso ya hita ga tukunya. Ha? Kana ta yaro iya ƙaƙƙamewa, gashi nan an sa mai rabi da rabi. Wani côté ya samu mai, wani côté bai samu mai ba. An tafi an zauna, ana ta kakarwa cikin classe. To gaskiya ya kamata mu kula. Yara fa manyan gobe. Abin da duka za mu yi ya zamanto yaranmu mun kula da su. Mun kula da kanmu, mun kula da yaranmu. Mun kula da kanmu, mun kula da yaranmu. Tunda yaranmu, abin duka ya samu yaronka ya same ka. Kaga uba shi sayan magani zai yi. Iya kawo maka, ya tai biɗan abinci. Kenan ɗawainiya duka ta samu yaro kai za ka tsayawa kai ɗauki wannan ɗawainiya. Don shi ne ya kamata mu kiyaye. Ya kamata mu kiyaye. Mu san abin da duka muke yi. Abin da duka muke yi ya zamanto in lokacin sanyi ya yi, mu san lokacin sanyi ya kai. In lokacin sanyi ya kai, mu san lokacin sanyi ya kai. Assalamu alaikum. Alo? To madalla, ku yi mana gafara. Yau dai babu lambobi. Ya kamata ma a shahe su kan mutane su sani da ana kira. Tunda komi da a wajen kuskure da muka yi sai dai ku mana afuwa. Wani shiri na gaba insha Allah kuna samun ku ɗauke mu. Da fatan kowa ya gane ma wannan hira da muke yi, za ku samu ku tsoma bakin ku uwayen gida. Dubun gaisuwa da fata alheri ga duk wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. A haka ne mun ce muku ɓangaren lakwal, in mun kuma muku ɓangaren lakwal, tunda abu ne da za mu ta maimaitawa. Ba abu ne da za mu ta maimaita inda muna samun ku ne kuma kuna faɗin albarkacin bakin ku cikin wannan shirin. Amma tunda babu yau ɗauka, kenan abin da duka za mu yi sai dai ku yi mana afuwa, ku tarbe mu wani sha mu Allah kuna samun ku samu ɗauka daidai yadda kuke so ku ji shi, yadda za ku tsoma bakin ku cikin shirin namu na ranar yau. A haka ne ku yi mana afuwa. To madalla, in mun ɗauko ɓangaren lakwal, an ce ɓangaren lakwal, ɓangaren lakwal dai da abin. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. An tashi lafiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ina kwana?
Lafiya lau, wace malama?
Lafiya lau.
Wace malama? Muna jin gudunmuwarki. To madalla, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa ga duk masu sauraron mu. Mun ɗauko ɓangare mun koma baya. Duka dai abin da muka faɗi da farko shine za mu koma maimaita muku, tunda ku ba mu samun mu ji hirar ta. An tashi lafiya? An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Wace malama?
Wani salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Lafiya lau, ina jin ku, ya gida?
Lafiya lau, gudunmuwarki.
Malama ce da aro banda Rakiya.
To madalla, malama Rakiya, madam Munkar.
Lafiya lau, Rakiya ce ta Gawai.
To madalla, troisième virage, muna sauraron ki.
Ya, to mun jinjina muku.
To madalla, mu ma muna jinjina muku.
Wallahi haka ne, muna ga jin bisa kan abin da.
Aha. To madalla, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku ga wanda suka ɗauke mu yanzu.
Ai ne ha zankay ai.
Aha, iri go hangan ni se. Aha. Oui,
aha. To madalla, bisa kan zankay, ifo ni ne yeelo kaŋ go ga furo zankay hanseyaŋey din boŋ.
Aha, aha. Iri go hangan ni se.
Ay ne ha zankay ɲaŋey ma cindi protéger. Zankay ɲaŋey ma cindi protéger.
Aha, aha.
I ma ceeci hari ga kwaayi yaŋ, yaadin mo no i ma naŋ zankay ɲuma ɲaŋey si wallahi kulu.
Haka ne, haka ne.
Boro ma ne hayo torchon ize yaŋ ceeci. Boro ma ceeci torchon yaŋ kaŋ ga zankay gaahamey tuusu wiciri kambu ra, boro ma tuusu i se ji, boro ma canse nda bulanga.
Aha, aha, aha. To madalla.
I ma soobay ga tuusu i se bulanga gaahamey ga, gandey ga, niiney ga. Yaadin mo no ekoley do, apoley bumbo kaŋ i go ga neera, i ma ci ga ne i ma naŋ wo-din hala yeeno ma bisa.
Yaadin no, yaadin no walla. Iri ga ni fonda goy, Rakiya. Iri ga ni fonda goy.
To, iri go koy ye ga ka koyne.
To, madalla, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ki, Madame Mun, Troisième Virage Gaweye, da fatan kina cikin ƙoshin lahiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Haka kuna cikin shirin Tambara Ina Kwana na ranar yau. Yau dai ba ku samu yadda kuke so ba, yadda kuke kira akai-akai, sai dai mutane su yi mana afuwa. Harkokin hankali. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An tashi lafiya?
Ya ga Amina.
Ya ne, Papa Basora?
An tashi lafiya.
Alhamdulillah, Garba, ga na ce Garba kuma.
An tashi lafiya, Halima.
Haka ne, Papa, an tashi lafiya, gudunmuwarka. An tashi lafiya, Papa?
Lafiya lau, Hajiya Halima.
To, madalla, gudunmuwarka.
To, madalla, ya yi kyau.
To, madalla, gudunmuwarka. Yau ka ji bisa kan abin da muka ɗauko bisa kan sanyi ko?
Eh, gaskiya yana da kyau thème wannan, Hajiya Halima, sai an san gaskiya ike.
Aha, aha.
Ya kamata lokacin sanyi a riƙa kula da su yara ƙanana.
Ƙwarai ko.
Saboda shi ita cuta duk in ta tashi kamawa, in ta kama yaro ƙarami ta yi mishi illa.
Ƙwarai ko.
Kuma shi matsalar yaro ƙarami in ya kamu da cuta, mutane da yawa yake sawa cikin matsaloli iri-iri. Uwaye ba su zamna suka huta ba, ubanni ba su huta ba, haka ne cutar yaro.
Ƙwarai ko.
Kenan kakin a kai can a yi rigakafi. A sa ma yara kayan ɗari. A kula da inda suke wasa.
Ƙwarai ko.
A kiyaye zuzzub da ruwa bisa hanyoyi, bakin ƙohoyi da cikin gidaje, ko kuma a kiyaye barin ruwa da yawa cikin gida. Yanzu kamar wani ruwan wanki ko wanke-wanke haka da ake bari cikin gida, duka cikin wanga lokaci ya kamata a kiyaye su.
Ƙwarai ko.
Tunda yaro shi ba ruwan shi, wasan shi kawai za yi. Kuma a kiyaye abin da yaro yake saye lakwal.
Ƙwarai ko.
Wani suna sayan Apollo, suna sayan ruwan sanyi, duka majina yake sawa.
Ƙwarai ko, haka.
Kuma cuta ce wadda kusancin duka alamominta suka yi kusancin na wagga cutar zamani da ta dami mutane.
Ƙwarai ko, annoba ba.
Kenan saboda haka nan ma ya kamata a yi taka tsantsan sosai a kiyaye.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Kuma wannan haƙƙi na uwayen yara ne da kuma mushannin makaranta masu kula da su.
Ƙwarai ko.
Bakin wurin saide-saide ya kamata direktarorin lakwal su riƙa kewaya suna leƙa suna gani me ake kawowa.
Ƙwarai ko.
Wanda yake kawo sana'a wadda bata dace ba a cikin wanga lokaci a yi mai magana.
Ƙwarai ko, ya kamata har likitocin ma su haɗa hannu tare da metarawa a zanka zuwa lakwal-lakwal ana dubawa.
Voilà, shi ne ya kamata. Kenan an kiyaye wannan, lalle ita cuta wata ba a iya a ce an kiyaye ta duka-duka. Kenan in Allah ya kawo An ɗauki matakai samanta.
ta, aka ce rigakafi ya yi magani. Ƙwarai ko, rigakafi ya yi magani.
Eh, shi ne kenan sai an kiyaye. Kai kar ka je kawai da safe ka ba yaro kuɗi ya tafi, shi kenan ka ƙara shi. A'a, in ya dawo ka san me ya saye. Tunda ka san lokacin da ake ciki.
Haka, haka ne.
Kuma da dare ya yi a kiyaye, a san duka yara sun shige cikin ɗaki sun sa kayan ɗari. Duka komi da komi, a nemi mai mai kyau a rinka shafa musu.
Wannan gaskiya ne.
Eh, gaskiya wannan thème ya yi daɗi ƙwarai, kuma Allah ya sa uwayen yara sun ji abin da aka faɗa, kuma Allah ya sa su yi aiki da shi.
To madalla, Papa, mu godiya muke yi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan jawabi da ka ba mu, gudunmuwa da ka ba da, ya zamanto ya shiga cikin kunnuwan da ake so su shiga. Tunda gaskiya a game ma da wannan annoba ta COVID-19, ya kamata a ce mutane gaskiya an kiyaye shan wani Apollo da wani lemu har da suka yi glace, tunda wani in ya kawo shi lakwal in sai ɗan bido in ya baka maganin ruwa cikin duka yayi glace. Yara su ta shishiga suna sha, yara su ta shishiga suna sha. To kenan ya kamata gaskiya a samu wannan har sanyin daga karewa ya zamanto an kiyaye, ya zamanto an ɗauki matakai don a kare wannan kawo wannan Apollo da cikin kurori haka na lakwal-lakwal ga masu daktar inda suke jin mu, tunda abu ne gaskiya yadda Papa ya faɗe shi, sun yi in an diba da yawa, in an ce maka yau ka tahi likita, an ce maka ka tahi, ka ce majina gare ka, ta kame maka gaba, kana tari, kana ta acicewa. To ka sani kuma Nijar iga tamu da yawanci majina Mun maida ta wani ciwo ba, wa'ansu kuma wani ciwo ne gare su, musamman masu wanda ba su iya wahala haka. To ka gani yanzu ka tashi ka tafi an ce maka ita ce gare ka, kenan ka gani an samu aka ce ana wata ga wata. Kenan ya kamata mutane su kiyaye wannan shaye-shayen ruwan sanyin nan da na Apollo, abin da ya glacé ma yara. Yara su kama tari, su kama tari, wa'ansu har hitsari suke in suna tari, har hitsari yake hito musu in suna tari. To kenan ya kamata gaskiya kaga yaro na tari har ruwan idon shi na hita. Yaro iya tari, iya ruwa idanu suna hita, shi bai san ta ina ba tarin da shi sai ta samu ɗan lokacin take tsayawa. To kenan duk wannan shaye-shayen harkokin glace ɗin nan su ne suke kawo duka matsalolin ga, duk su suke kawo shi. Kenan matakai ya kamata a ɗauka, tunda su masu saida kar su ce kamar yanzu an yi da su, a'a, saboda lahiyar kowa da kowa ne su samu lada. Tunda wanda duka ya ji wannan hira ya ce bari in daina har lokacin ga ya ƙare, ko wata sana'a ce Allah na iya buɗe maka wata sana'a da za ka yi. Tunda in an ce sanyi ba mai iya son ya gama sanyi da sanyi. In an ce sanyi abu mai zafi kake son ya shigo, ka samu abin da yake ɗan gumi-gumi. To tuwo ne zaka ce ma in yayi zafi, in iya da sanyi bai da daɗin ci cikin sanyi, amma iya da ɗan gumi-gumin nan sai ka ji daɗin cin shi. Ina sanyi da sanyi za a gama shi? Ba ta yiwuwa. Kenan saboda lafiyar yara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. An tashi lafiya? Alo.
An shakata mata Lenjanti.
To mata.
mata, Mata Lenjanti.
Madalla, gudunmuwa ku.
Ina jin ku.
Gudunmuwa ku. Gudunmuwa ku.
To madalla, muna bisa kan wannan harkokin na yaran nan.
Aha.
Aha, to lalle ya kamata a ce uwayen iya su tsaya su kama yaran nan cikin sanyi da.
Kwarai ku.
Da kula da yara.
Gaskiya ne.
Wallahi, bisa shi dai muke nan ga magana.
To madalla. Godiya muke. Mu shakata mata Legenti da mun gaisa da fata alheri.
Yanzu ya kamata a ce yara. Aha, to madalla.
To madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri. Haka ne, kuna gani lalle yawancin yaro wani gida in mutum guda ya majina to sai kowa ya kama shi, kowa ya kama. Sai ka gama har a ce in ma da kwai moɗaye kular kular sai a ce kai mai majina ga wanga kala za ka sha da shi. Tunda wani da ya sha da moɗan nan sai ga kowa ya yi contaminate cikin gida. Kowa ya yi contaminate cikin gida. Da mutum guda ya yi acicowa ya fara majina sai ga kowa ya ɗauka. To kenan dan shi ya kamata a kiyaye wannan sanyi da yake ciki, bai ma fara shigowa ba ne ba. Bai ma fara shigowa ba, yanzu ne yake tattakawa, yanzu ne ma yake sa ƙafa. Kenan abin da duka za mu yi, me ya kamata mu yi har lokacin da ake cewa ya shiga ƙwarai, da safe sanyi, da rana sanyi, da marace sanyi, da dare sanyi. To kenan ya kamata a ɗauki matakai har lokacin nan ke zauwa. Tunda da kwai lokacin baka san sahiya ba da dare baka bambanta su, duka sanyin abu iri guda ne. Kana iya shiga cikin bargo tun da safe sai da dare baka iya hita, sanyi ya yi yawa. Da kowane wuri sanyi na iya shiga. In ka sa chaussette kamar baka sa ba, in ka sa hula kamar baka sa ba. Kenan har lokacin nan ke zauwa shi ya kamata a yi rigakafi. Kuma in majina da kwai wanda ba ta sauƙin sake shi, da kwai wanda suke iya wata guda da majina ba ta sake su ba. To kenan ga wannan irin kai kana fata a ce duk gidanka an yi majina wata guda ana ta tari, ana ta ciccewa, ana ta fatan majina, ko ina ka ji fat fat fat. To kenan dan shi ya kamata mu kiyaye, ya zamanto mun kiyaye. Da mu an ce kiyayewa, me ya kamata a yi? Ya zamanto ruwan sanyi an bar shi, wani su bonbon glacé an bar shi, su lemu har an bar su. Ya zamanto wani ƙure-ƙure yanda shi Papa ya faɗi, a bar barin yara suna wasa da ƙasa da wani ruwa, yara suna zuwa suna ta ɗan dame-damen su, duka lokacin sanyi ya kamata a daina. To kenan an daina wannan shi ke sawa rigakafin kenan da ake cewa. Ya zamanto kuma inda kwai ƙura ƙwarai, yanzu ai duka wanda suke da asma da masu ciwon haure da masu ciwon kunne, ai yanzu duka ne suke cikin Lokacin su ne yanzu ba su son wannan sanyi. Tunda da yawanci in ka tai likita su zaka iskewa. Musamman an ce ciwon ƙashi duka sanyi bai ya son shi. To kenan ya kamata a kiyaye, mu kiyaye don saboda lahiyar jikinmu. In an ce yara, na kwatanta muku a baya da kowane suke biɗan yaran da ba su samu ba, sai dai su ga ɗiyan wa'ansu abu ya ba su haushi. Ku ji yaron da aka sake haka, ku ji wagga uwa da kamar ba ta aihi yaron gaba, jiya da take sake shi. In ba da wani taimako da za ka yi, ka tai likita. Wa'annan da suke zamne waje-waje in nan kana iska yaran su ko rigar sawa ta ƙwarai ba su da. To tai ka kwashi bura-bura, tai ka kwashi kaya, ka sai na sanyi, ka tai ka iske su tun da safe kana iske su har suke tashi da wani su. Wa'annan dai da ake shaida tabarmi waje a ce musu su ɗan dakanta. Kana iske ɗiyansu ga su nan ko bargon ruwa ba su da. Musamman wannan ruwa da ya ci mutane, in wani taimako gare ka, tai ka sai barguna, ka tai ka raba musu wanda suke zaune cikin rumhuna da ba su samu ikon suka yi ɗakuna ba. Da ba su samu suka yi ɗakuna ba, cikin rumfa suke, sanyi ya addabe su, ya addabe su, ya addabi yaransu. Ruwa kaya ya ɓaci. Kenan in kana da wani dalili ma, in wani taimako za ka yi cikin sanyin ga, kai kana da wurin ƙwarai da kake shiga, kai ka taimaka musu. Rumfa duk da ka gani, ka tai ka aje mata ita da yaran, ka aje bargo biyu biyu, bargo guda guda, wani ma ya kawo, wani ma ya kawo, sai kowa ya samu. Rigunan ɗari yara na da buƙata. To kenan gaskiya ya kamata abin da duka za mu yi, in an ce ka kiyaye, wanke hannunka, ka ci abinci, bai kai zuciyarka ta tashi ba, to shi ya kamata ka yi, shi ya kamata ka yi. Amma kana ganin lalle lalle kai ga ka nan dai kana ba ruwanka da kanka, babu ruwanka da yaranka, harkar gabanka kake yi, kai ma shi ma can harkar gaban shi yake yi, to ina za a samu? In ka samu ma abin da kake bida kuɗin nan kuma cikin yaranka zai komawa. Tunda baka zauwa ka zanna ka ga yaronka bai da lahiya, ka zo ka zanna da shi kana sa ido kana kallon shi. Dole za ka kai shi gidan likita. Tunda da koyar da za ta kaiwa ta kai inda ta kai ka ce sai ka kai shi gidan likita. Kuma in ka kai shi gidan likita, ai gidan likita ba banza za a yi maka ba, kuɗi ne. In an baka na banzan, da kwai na kuɗin da za ka tai ka sai, kuma an baka takarda, takardar nan kuma sai ka tai ka biya ne ka siye ta. Kenan maganin ne za ka zauwa kuma ka siye ka ba yaranka. Kuma sana'ar da kake yi kana barin ta dole don ka zo ka yi jiyan yaronka. Kenan kaga duka a sassaru sun samu. Kai baka tsaya da aikinka ba, kai baka tsaya da sana'arka ba, kuma an ce ka kula da yaronka ba kula ba. Yanzu da ya zo kaga sana'arka ta koma baya, kuɗin da gare ka ma sai ka tai ka buɗi bashi, har kake samun wani jalli kuma ka fara, duka kuɗin ka sun shige cikin wannan kasuwancin da kai da ake wai ka magana i haka, abin da bai wuce abin duka nawa ba ka tai ka sai ka sama yaronka, don ku kiyaye kanku. A'a, yanzu kaga kuɗi, kashin kuɗi ya same ka, wani kashin kuɗi ya same ka. Kenan abin da duka za mu yi, in kun ji ana magana, ya kamata in an ce ka yi rigakafi, ya zamanto an yi wannan rigakafi, an yi shi. Tun da yaro ba ruwan shi, yaro na iya tashi tun da sahe ya shiga waje, ya ta waje, babu riga, babu komai, ba ruwan shi. Yaro na iya yawo cikin gari, babu ruwan shi. In ba kai ka ce mishi, shi bai jin sanyi. In ba kai ka ce mishi ba zo a sa maka, babu ruwan shi. Sai ka ga yara ga su nan sassake, babu takalmi, babu rigar ƙwarai, babu hular ƙwarai, yaro na yawo. Abu sai ban tausayi, sai ban tausayi. In ka iske kuma uwar tana nan ita ta kunkume, tana zaman ta ba wata, a yaro ne, ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi? Yaro shi ya aihe ka ko kai ka aihe shi? Ya za ka yi da shi? Ba su zama, ba su zama. Dole ne su zauna in ka ce musu su zauna, su zauna wuri guda don su samu abun ga, don lahiyar jikin shi. Musamman yanzu ruwan wanga da adda kwai, sai ka ga wasu sai sun tai kamun kihi. Kai baka gadi kamun kihi ba, kakanka bai gada ba, ubanka dai aihe ka ma bai gada ba, amma sai ka ga yara ga su can suna kamun kihi cikin ruwa, ba ma iya su kai ba. A tai a ini a wahala, a komo a zo a zauna babu lahiya. Kenan wannan duka ya kamata mu kiyaye, mu kiyaye. Tun da ruwan da ya zo ya ci mutane, ruwan nan na nan ƙasa, ƙasa ya koma. Yau da kowanne suke gini su ce su yi ginin wurin, tun wajen fondation suke samun ruwa. Ina za a yi ɗaki haka nan? To kenan gaskiya ya kamata mutane, in an ce wannan sanyi da zai shigowa, sanyin ma ya fara shigowa, amma kuma wanga ruwa da ya yi yawa, ya sa kuma sanyin ya yi yawa.
Kenan tun yanzu ya kamata a yi rigakafi, tun yanzu ya kamata a yi rigakafi. Wani sa ma mai maganin sabaro da yawa, wannan iskar nan na sa kuma mutum ya tashi da majina, ko kuma in an ce ka sa turaren wuta, turaren wutan ma in yayi yawa iya sa kuma a tashi da majina. Kenan hiyaƙi ma ka diba abin da iska na iya sa kai majina, kenan hiyaƙin ma in yayi yawa ƙwarai iya sa yara majina. Kenan abin da duka ya kamata ka san, kai mace ce, kenan kai ka iya sanin komi ko ba kai karatu ba, ka san me yake kawo majina, me yake yawancin sa ma yara majina. Ruwan sanyi dai kowa ya san shi ne farko. Kenan masu bi mishi ƙura da hiyaƙi da yawa, tun da wa'ansu suna sa in sanyin yayi yawa sai kaga an cika ɗaki da har iya hiyaƙi. To hiyaƙin nan iya shiga cikin hancinka, cikin hancin kuma ya ka shaƙe shi, kenan can kuma sai ya kawo maka wata illa. In asum gare ka ma sai ta yada ka nan. To kenan ya kamata abin da duka za mu ya zamanto mun kiyaye, mun kiyaye saboda lahiyar yaranmu. Wani wajen a sa shosette, kana iya biɗan shosette ka sama yaro, kana iya biɗan shosette ka sama yaro. Wa'ansu har da gant kake gani in za su tafi lakwal, yara suna da gant. Yaro an ɗaɗɗarme shi, an ɗaɗɗarme shi, ya ɗarmu da kyawu, sai abu na burge ka. To kenan ya kamata kowa ya koyi. Kana ganin wa'ansu ko awo za su tafi ana kai yara, ba ruwansu, su harkar gabansu ta ba ruwansu, san cikin sanyi ne. Sai ka gani likitan ma da ka gani an zo an ka awo ba a sa ma yaro rigar ɗari ba, ai ka mai da shi ka bashi wani bakwai ya tai ya komo wani bakwai. Sai ka gani ba ruwansu, yara ƙanana an sa mishi yan riga lahe-lahe. A in na sa mishi hulla hidda yake yi, in na sa mishi hulla bayya so, rigar ɗari ma bayya so, bayya so. In yaro ya fara ya zamna zindir, ai dole zai zamna zindir. In dai ya zamanto shi iya zama zindir kullum, to haka zai girma, sai ya girma bai ya son wando. Da kwai yaran da in ba ka ko abin da duka dai kai uwa kai ya kamata ka koya mishi. In yaro ya zamanto iya sa wando tun iya yaro da riga da hulunan nan, to sai ya girma iya sa su. Amma yaro lokacin da baka koya mishi tun iya yarinta ba, sai ya ɗan girma ka ce ka sa mishi, bai saba ba, iya ganin kamar ka ɗan mishi, bai gane ma komi. To kenan ina yaro zai yarda da haka nan? To kenan komi sakaci da muke yi, mu bar yi, mu uwayen ɗiya ya zamanto mu bar sakaci. Abin da duka za mu yi, mu yi shi cikin tsari, komi da lokacin shi. Abin da duka za mu yi ya zamanto mun san me ya kamata, menene bai kamata ba. Tunda da kwai kana gani har da mazan da suke da ƙoƙari, mazan su ne suke tashi su yi ma yaro haka, su yi ma yaro haka. Uwar tana nan cikin bargonta, tana nan zaune babu ruwanta. Ko uba ya yi, ita ya yi daidai, shi ita ba ruwanta. Aikin da ya kamata ki yi, ki kula, ki yi haka, ki yi haka, shi zai tashi ya sa ma yaro, shi ya san yaro na son riga ya sa, shi ya san yaro ba son haka ya sa. Kenan abin da duka muke yi ya zamanto mun yi shi bisa hanya da ka'ida. Kai ya zamanto in an kire ka mace yanzu, in ya zage ka, ya zage ka, ya ce ha ga kiran ke zama haka, sai ki ji ciwon abun da. Amma tana kuma haka nan ne. Kenan kai kake biɗan mazagi ma kanka, kai kake biɗan zagi ma kanka. Abin da duka ya kamata ka yi, kai ka yi shi, har wani ya gani ya yi koyo da kai. A'a, amma kai zaka wannan sakacin, kai zaka wannan sakacin, ba ruwanka. Kenan ya kamata mu kula da yaranmu, yara manyan gobe, ɗiyanmu su ne arzikinmu, ɗiyanmu su ne arzikinmu. Kenan ya kamata hakki ne da ya rataya bisa mu da ya kamata in lokacin sanyi ya yi mu san wannan sanyi ne. Ai na ce muku da kwai masu wayo da shekara duka in an ce sanyi ya ƙare, duk guda ɗikunan yara na sanyi an ɗauka an wanke an tai an lulluɓe an aje. In wani sanyi ya komo sai a ɗauko kayan nan kuma a wanke su, kuma an hidda su cikin inda aka ɗauko su, an wanke su, an shashshanya su, sun bushe, yanzu kai aika aiki da su. Sauran kayan kuma an rage su, an tai an aje sauran wanda bai kamata a sa ba cikin sanyi. A bar masu ɗan nauyi nauyin ana zanka aiki da su ga mai hankali. Ha? Amma sai ku gani abun ga duka duka, kai baka san na sanyi ba, kai baka san na zafi ba, kai ba ruwanka, komai ɗai ne gare ka, riga duka riga ce. Da kwai tisi in cikin sanyi in ka sa shi laƙe maka yake da jiki, sai ya laƙe maka jiki kan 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 ya laƙe maka. To wannan bai yi ma sanyi. Yanzu da yawanci koton shi ne yake cikin sanyi. Riga koton tana yi, tunda ita ba ta riƙe ma yaro da jiki, ko babba ka sa riga ba ta riƙe maka jiki. To kenan dan shi ne ya kamata abin da duka za mu yi ya zamanto mun kula.
Ya zamanto mun kula, mun san me muke yi, mun san rigar da za ta yi cikin sanyi, mun san rigar da ba ta yi. Wani bulanga, mun biɗi bulanga mun gyara da kyawu, muna shafawa. Bulanga in kana sa shi ga jiki, musamman cikin dare, kana sa ma yaro cikin hanci, da safe kuma ka sa mishi. In ka tashi ka sa mishi da dare ma, to da safe bai mai ka sai ka sa mishi ba. A'a, kana iska hancin shi normal yanda yake, hancin shi normal yanda yake. Kai ma ka sa ga jikinka, in ka tashi kana jin normal ne, yanda yake haka ne yake. To kenan ya kamata mu kiyaye uwaye, ya kamata mu kiyaye abin da duka in an ce muku lokacin shi ya kai, ya zamanto an kiyaye. Musamman ma majina, kun sani dai yanzu tsoronta ake yi. Kuma kun ji yayin da ake faɗi can ƙasashen waje da kwai saura, maƙwabtanmu ƙasashe da kwai saura da wannan ciwo bai ta wurinsu ba. Kenan mu nan muna da sauƙi. Kenan abin da duka za mu yi ya zamanto mun kiyaye, mu zamanto mun ɗauki matakai game da wannan ciwon. Allah Ubangiji kai ya kawo mana shi, ya zamanto kuma ya kare mu da kariyar shi. Kenan abin da duka za mu yi, abin da kowa ke gudun shi, ya zamanto a ce kana da shi, inda duka kake ma ana gudun ka. Kenan kai ya zamanto wannan ya zamanto shi ne za ka komawa kuma kana tattali haka sai shi da kuɗin ka ya zo ya cin maka. Sai da kuɗi ne ma, in ka sayi glace ka sha, ba ka saye ta da kuɗin ka ba, ciwon ka saye. Tunda abin da duka ne in majina aka ce da glace ba ta yi da juna. Ko da ana nuna mana lokaci yayi, sai dai wanda duka suke kiraye-kirayen mu da yau ba ku samu kira ba, ya zamanto dai kun yi mana afuwa, amma insha Allah cikin sanyin ake, shirin na iya komowa. Haka nake ce muku a madadin wanda duka suke zamne dab da tele in suka kalle mu har muka fara shirin muka kare, mun gode, Allah ya saka da alheri. Wanda kuma samu suka tsoma bakin cikin shirin ba, su yi mana afuwa, mun yahe ma kowa. Kuma wanda suka gani kamar mun ci da hakkin su wajen da muke cewa wajen saide-saide, kuma ya kamata dai kuma ku gane, tunda abu ne da gaskiya in an ce sanyi bai zuwa da sanyi, sanyi abu mai zafi yake so, kenan zafi kuma abu mai sanyi yake so. Ka diba bambancin su yanda abubuwan suke tahiya. To sai ku yi mana afuwa, da fatan wanda duka abin ya taɓa, mu dai mun yahe ma kowa, mu kuma muna da ɗan yahiya. A madadin wanda duka suka kama muna muka gabatar da shirin zuwa gare ku, muke ce muku mu gamu a wani shiri, mu zo muku da wani sabon shiri. Sai mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.